Wasu tsofaffin gwamnonin Najeriya guda biyar waɗanda suka fuskanci ƙalubale mako guda da barinsu ofis, mun kawo muku sunayensu gaba ɗaya da kuma irin ƙalubalen da kowanne daga cikinsu ya fuskanta. Ku biyo mu don jin wane irin ƙalubale waɗannan gwamnoni guda biyar suka fuskanta. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kwanaki kaɗan bayan rantsar da sabbin gwamnoni da waɗanda suka dawo karo na biyu su 28 a shiyoyin ƙasar nan shida, an fara samun takun saƙa tsakanin sabbi da tsaffin gwamnonin. Hakan na da alaƙa da irin yadda sababbin gwamnonin ke ganin an yi amfani da kadarorin jiha ta hanyoyin da ba su dace ba. Legit Nigeria ta zaƙulo muku wasu biyar daga cikin gwamnonin da a yanzu haka ke fuskantar ƙalubale daga magadansu a jihohinsu. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, na ɗaya daga cikin gwamnonin da ke fuskantar ƙalubale daga sabon gwamnan jihar Kano. A daren Juma'a wayewar garin Asabar ne sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya ƙaddamar da fara rushe gine-gine da ya ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ya zo a rahoton Daily Trust. Abban ya fara rushe wasu gine-gine a filin sukuwa da wasu wurare a cikin Kano wanda Ganduje ya amince da su. Tun ranar da aka rantsar da shi, Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin tuhumar Ganduje kan kadun wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai har naira biliyan 241 da aka bar masa bashi. Sai kuma gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara. A jihar Zamfara ma, tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle na fuskantar barazana daga sabon gwamnan jihar Dauda Lawal Dare kan zargin maƙudan kuɗaɗe. Dauda Lawan ya baiwa Matawalle wa'adi kan ya maido motoci na alfarma da ya ce ya siya kan kuɗi kimanin naira biliyan 2 da miliyan 7 da 94 da dubu 337 da 500 daga asusun jihar. Dauda ya ce sun ba wa tsohon gwamnan kwanaki 5 da shi da mataimakinsa kan su yi gaggawar dawo da waɗannan motoci da aka siya daga asusun jihar. Sai kuma Okezie Ikpeazu na jihar Abia. Tsohon gwamnan jihar Abia, Okezie Victor Ikpeazu, na ɗaya daga cikin gwamnonin da ke fuskantar ƙalubale a jihohinsu. Alex Otti, sabon gwamnan jihar Abia, ya bayar da umarnin rufe dukkan wani asusun ajiyar kuɗaɗe na gwamnatin jihar da na hukumominta da ke a kowane banki da cibiyar hada-hadar kuɗi a faɗin ƙasar nan. Otti ya kuma rushe dukkanin wasu mukamai na wasu hukumomi da gwamnatin Abia ta baya ta ba da. Simon Bako Lalong, tsohon gwamnan jihar Filato ma na fuskantar ƙalubale daga magajinsa Caleb Mutfwang. A cikin makon da ya gabata ne sabon gwamnan na jihar Filato ya fitar da wata sanarwa ta dakatar da dukkan shugabannin ƙananan hukumomi 17 na jihar. Gwamnan ya ce matakin na zuwa ne saboda bincike da sabuwar gwamnatin ke yi kan kadarorin ƙananan hukumomin da ma jihar baki ɗaya. Sai Samuel Ortom na jihar Benue. Tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom na cikin fargaba biyo bayan umarnin da sabon gwamnan jihar Benue ɗin ya bayar na rushe shugabannin hukumomin jihar tare da korar shugabanninsu. Ya kuma umarci korarrun shugabannin da su miƙa dukkanin kadarorin gwamnati da ke hannunsu ga manyan jami'an ma'aikatansu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.